Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa, wani tsohon dattijo ya bayyana soyayyarsa ga jaruma Hadiza Gabon ta Kannywood, inda ita ma Hadiza Gabon ɗin ta yi murna da farin ciki da wannan abu da dattijo ya zo mata da ita, batun aure kuma ba batun soyayya ta kawai ba. Mai saurare, gyara zama domin jin abin da Hadiza Gabon ɗin ta ce da wannan dattijo bayan ya furta mata soyayyarsa a gare ta. Kafin nan, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce so gaman jini ne, kuma shi so kamar tsuntsu yake, wato yana iya tashi kuma yana iya sauka a duk inda ya ga dama. Kamar dai yanda ya zo ya sauka akan wannan dattijo da kuke ganin hotonsa haka. Shi dai wannan dattijo ya fito ya bayyana asalin gaskiyar abin da ke cikin zuciyarsa na soyayyarsa ga fitacciyar jaruma, wato Hadiza Gabon. Kamar yadda za mu sa muku bidiyonsa a nan gaba kaɗan ku kalla abin da yake faɗa. Sai dai ba abin mamaki ba ne don mutum ya so jarumi ko jaruma, tunda fuskoki ne da ake gani a koda yaushe. To amma ita soyayyar wannan dattijo ta sha bamban, wato ba soyayya ba ce ta gama gari. Domin a cikin maganar dattijon ya nuna cewa ba wai yana mata so ba ne irin wanda ake wa jarumai. Sai dai ya ce yana mata so ne irin wanda idan ya samu dama zai iya aurenta. Babu shakka wannan soyayya ce wadda ta ba da mamaki, inda muka samu wannan bidiyo a shafin Naziru Sarkin Waƙa, inda ya wallafa domin Hadiza Gabon ɗin ta gani, kuma ta gani ɗin har ma ta yi magana, kamar yadda za mu gaya muku abin da ta faɗa. Amma kafin dai mu gaya muku kuma ku ga wannan bidiyo, wannan bawan Allah mai neman auren Hadiza Gabon, wato wannan dattijo, bari mu fara sa muku abin da Sarkin Waƙa, wato Naziru, ya faɗa akan wannan abin da dattijon ya furta mata da kuma irin amsar da ita Hadiza Gabon ɗin ta bayar. Kamar yadda kuke gani haka, Naziru Sarkin Waƙa ne ya yi posting ɗin wannan bidiyo, inda ya ce, "To DJ Baba dai ya faɗi abin da ke ransa, sai a duba mai ko mai yiwuwa ne," inda ya tagging ɗin Hadiza Gabon ɗin, inda ita kuma ta yi dariya ta ce, "Ina neman shi don Allah." Kaji inda ake love. Sarkin Waƙa ya ce, "Wuf kenan." To yanzu kuma bari mu sanya muku bidiyon wannan dattijo inda ya bayyana soyayyarsa gami da neman auren ita Hadiza Gabon ɗin domin ya gwada sa'arsa ko Allah zai sa a dace. Ga bidiyon, ku kalla.
Kana fine boy.
Ubangiji Allah ya mallaka ma Hadiza Gabon.
A matsayin miji.
Kai da gaske dan Allah kake?
Wallahi ina buƙata in dai na samu. Ai abun da Allah, ai Allah ne mai bayar.
Shi ne duk bakin Gaskiya ne, Allah Ubangiji ya mallaka.
Ba dan adam ne yake bayarwa.
To kamar yadda dai kuka ji daga bakin wannan dattijo, babu shakka tsananin soyayya ce ta jaruma Hadiza Gabon yake yi, inda ya ga ya kasa jure wannan soyayya tasa da take cinsa a cikin zuciyarsa, ya ga gara ya fito social media ya faɗa ko saƙon zai isa zuwa zuciyarta ko kuma mu ce kunnenta. Kuma aka yi sa'a wannan saƙo ya isa ta hannun babban wanda suke ɗasawa a Kannywood, wato Naziru Sarkin Waƙa, domin duk a faɗin Kannywood ba ana tsammanin cewar babu wanda jininsu ya zo ɗaya kamar Hadiza Gabon da shi Naziru Sarkin Waƙa, domin kuwa sun ɗauki lokaci mai yawa a tare, kusan shekara 7 baya ana zumuncin juna. Wannan ce ta sa Naziru Sarkin Waƙa da ya ga wannan bidiyo na dattijo ya sanya yi posting ɗinsa a Instagram ɗinsa, inda kuma aka yi dace ita Hadiza Gabon ɗin ta ga wannan abu da dattijon yake furtawa a kanta, inda ta nemo shi. Kuma babban abin da zai baku farin ciki a nan shine Hadiza Gabon ɗin bayan ta yi na'am da wannan magana, Sai dai amma kuma mutumin kun san cewar ya yi mata tsufa, ba za ta iya aurensa ba dai. A ƙaulin da muka samu cewar wannan dattijo bayan Hadiza Gabon ɗin ta gan shi, ta ɗauki kyautar ₦200,000 ta danƙa masa a hannunsa domin ya burge ta akan irin yanayin yanda ya iya furta soyayyarsa gare ta. To fa masu saurare, kun ji yanda ake soyayya, kuma soyayya irin wadda ba a ɓoye ta a cikin zuciya. Dama dai kamar yadda Bahaushe yake cewa, so idan ya kai so ba zai taɓa ɓoyuwa a cikin zuciya ba. Haka zalika ko da ka yi ƙoƙarin ka ɓoye shi, ba zai taɓa ɓuya a cikin zuciya ba, domin shi so kamar tsuntsu ne, da zarar ya ga damar dira a guri, to ba ka san yanda zai ya dira ba, kawai sai dai ka gan shi ya dira a wannan guri. Kuma da zarar ya samu damar tashi, ko kuma mu ce ya buƙaci ya tashi, to zai tashi ne daga inda yake ya hijira zuwa wani gurin. Me muke nufi da wannan maganar? Shi so kamar tsuntsu ne, yau idan ya ga dama sai ya daina son mutum, idan ya ga dama sai ya koma can. Kamar yadda kuke gani 'yan mata sukan yi, ko mu ce samari, yanzu za ku ga mutum yana soyayya da wata yarinya, amma kuma nan gaba kaɗan sai ka ga ya hango wata, inda zuciyarsa sai ta tashi daga kan wannan budurwa da yake so ta koma zuwa waccan wata budurwa da ya gano. Haka zalika nan ma su ma 'yan matan sukan so mutum, haka zalika sai kaga kuma wani lokacin tsuntsun soyayyar tasu ta tsallake daga kan wannan wanda suke so ta koma zuwa wajen wani. To dama haka duniyar take yi. Mai saurare, to idan ka kasance kai ma kana ɗaya daga cikin wanda yake son irin waɗannan jarumai na Kannywood, babu shakka ya kamata ka kai gaggawa ka furta kai ma zuwa wannan budurwa da kake ƙauna, ko kuma in kin kasance kina son wani jarumi na fim, to ki gaggawa furta masa domin ki ji irin saƙon da zai dawo maki da shi, ko zai sa a dace, ko Allah zai sa a dace kamar yadda wannan tsoho ya dace. Kun ga dai ba dai zai samu auren Hadiza Gabon ɗin ba saboda ya yi mata tsufa, amma dai ko babu komai ta ji daɗi, kuma shi ma ya ji daɗi da ya samu ganinta, kuma har ta iya ɗaukan kyautar 200,000 ta bashi. Babu shakka Hadiza Gabon, babu abin da za a ce maki sai dai a ce maki san barka da irin wannan ƙoƙari da kika yi da kuma irin mutuntawar da kika nuna wannan tsohon. Ba kamar sauran 'yan matan fim ba, waɗanda idan ka bayyana ma soyayya a gare su, ko kallon kashi ma ba za su ma ba, in kai sa'a su ɗaga kai su kalle ka. Idan ba ku manta ba dai, a kwanakin baya an sha irin wannan, wani ma har fiya-fiya ya sha akan wata jaruma da ya zo ya yi tattaki tun daga garinsu zuwa wajenta, inda ya zo ta ƙi ma saurararsa. To mai saurare, me za ka ce dangane da wannan batu da muka kawo maka na rahoton wannan dattijo, kamar yadda kuka gani ya furta soyayyarsa ga wannan jaruma Hadiza Gabon ɗin? Shin kun ji daɗi yanda Hadiza Gabon ɗin ta karɓe shi hannu biyu? Sannan kuma kuna ganin wannan dattijo ya yi ƙoƙari da ya iya furtawa ko bai yi ba? Muna jiran jin sharhi ra'ayinku dangane da wannan batu. Mun gode masu sauraron mu bisa sauraron mu da kuke a kowane lokaci.